Jigajigai a cikin tafiyar Asha'ira, daga ciki har da jagoranta na gaba ɗaya al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, ya gano sunna ita ce tudun mun tsira. Ya sauko daga kan motar tawili da bin mazhabi na ashabul kalam, ya dawo ibu sunna. Don haka da wannan muke yi wa duk wani wanda yake bin wani abu ba sunna ba wasiya da cewa i dawo ibu sunna. Sannan wanda yake cikin sunna ya gane cikin alherin da yake ciki. Waɗanda suka jagoranci waccan tafiyar da a yau take ganin ita kishiyar sunna ce, su ma sun dawo sun bi sunna ɗin. Haka a cikin abin da ya shafi sufanci, muna tuna wani Almusawi, ɗan Shi'a ne, ya zo ya rubuta littafin Lillahi Thumma Littarikh. Ɗan Shi'a ne, amma da igana sunna ya dawo. Mun tuna muna akwai Taqiyuddin Alhilali, ɗan Tijjaniya ne, wanda ya kai matsayin muƙaddami wanda za a zo ya ba da ɗariƙar Tijjaniya, amma ya tuba ya koma Ahlus sunna, ya rubuta littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifati Tijjaniya. A nan garin, a nan ƙasar akwai Malam Dr. Tahir Mai Gari, Allah masa rahama, shi ma ya kai matsayi na muƙaddami a ɗariƙa, amma da al'amura suka bayyana gare shi na sunna na gaskiya, ya zo ya rubuta littattafai Tuhfatus Saniya bi Tawdihi Tariqati Tijaniya, ya dinga rubuce-rubuce akan cewa ɗariƙar Tijaniya gata, sannan kuma abin da za a bi na haƙiƙa shine sunna da kuma littafin Allah tabaraka wa ta'ala. Ƴan uwa, mu samu yaƙini a cikin zukatanmu akan cewa maganar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tabbatacciya take, ba ta tashi. Zaka ga tun tsawon zamani ana goriyo tsakanin sunna da kishiyoyinta, amma ko da za su haɗu, ko da za su yi kaza, za ka ga sunnan nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce Allah yake sa ta ina a gaba, ita ce yake saka ta a gaba. Shine ma'anar hadisin da manzo Allah sallama ya ce wata ɗa'ifa ba za ta gushe ba cikin al'ummata, suna bisa samun taimakon Allah, zahirina alal haqq. Kuma manzon Allah ya ce la yadurruhum man khazalahu, wanda duk zai keɓe ya haɗa kai da wane da wane da wane don su cutar da ita, ma'aikin Allah ya ce wallahi ba za su cutar da wannan ta'ifar ba. Kuma haka abin zai ci gaba har alkiyama ta tsaya. Kwatankwacin irin wannan shine yaƙinin da Annabi alaihi salam ya nuna sahabbansa. Wata ran ya kashin gida irin ta kasaita a inuwar Ka'aba, sai wani daga cikin sahabbansa ya zo ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, a roƙa mana Allah ya ba mu nasara mana. Sahabin ya ce maza sallama yana kashin gide, nuna maka kwanciyar hankali da nutsuwa. A wannan lokacin fa ana cikin matsi, amma maza sallama ya san tabbas akwai taimakon Allah. Sai manzo Allah sallama yana kashin gidan nan sai ya gaya masa, ya ce wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr. Ya ce ku sami yaƙini, wannan al'amarin Allah zai cika shi, ku daina gaggawa. To kamar haka manzo sallama ya faɗa, ya ce akwai wata ta'ifa za ta wanzu akan gaskiya, kuma za ta wanzu cikin samun taimakon Allah. Duk wanda zai saba mata ya haɗa kai da kowa zai haɗa, manzo Allah ya ce ba zai taɓa taɓar da ita ba. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan sunna, ka raya mu akan ta, ka karɓi rayuwar mu akan ta, sannan ka mana makoma ran alkiyama irin ta wacce ka tanada ga waɗanda suka riƙe sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.